Banzar da ta kai zomo kasuwa, ranar su dila sun yi dariya, yaro daga auren kisan wuta ya koma fatan haye ruwa. Sun yi rabuwa don zuga-zugi, sun kasa su daure wa shakuwa. Shi sakin bid'a ya fi zautuwa don yana sa kuka na rabuwa. Don saki uku illarsa ‘yan uwa, Allah ma bai san shi abu kuwa. Shaiɗan mai gaba da ɗan adam ke ƙaunar wannan kiraruwa. Sun shirya wai sun fahimtuwa, sai dai shari'a ta yi sasari. Suka zabura sun je ga malami, ko zai iya sun ce su sasari. Ku sani ba kome gaba ɗaya har sai ta yi aure ku yi haƙuri. In ta yi aure sun yi shimfiɗa, in sun rabu kwa ƙara haɗuwa. In sharaɗi na ni dai guda ɗaya, ba daɗewa ka sako ta ɗan uwa. Ga gida ga mota gaba ɗaya, ga kuɗi ka haɗa ka je ɗan uwa. In dai wannan ce bukatuwa, na ɗauka san babu damuwa. Wannan ne auren kisan wuta, banzar da ta kai zomo kasuwa. Tofa. Bayan wasu ‘yan lokuta kaɗan sun koma don sun kashe wuta. Daga komawa gun mijin na da sai amai tuni har ta yi ɓatan wata. Da alama tangon kisan wutar gobara aka kunno uwar wuta. Ita da mijin sai hatsaniya da bala'i kaururuwar wuta. Wayo ayya. Wata ta ballo sai haya haya, illoli na nan a magudi. Abu kamar wasa yau gobe zazzaɓi ga amai da gudawa na cin kuɗi. Ba kuɗi ba mota babu gida, cuta ta cinye gaba gadi. Kwaɗayi mai auro fagauniya ya ɗau cutar karya garkuwa. Ruwa ya kare wa ɗan kada, matsaloli sun taru sun yawa.
Ga mijin zaune